Mun baka gudunmawa ta tsawon shekaru muna binka saboda muna ganin adalci daga tattare da tsarin Kwankwasiya muke tare da kai. Malamin na a zo a tattaru gungun malamai su mai sharri, su haɗa kai da tsohuwar gwamnati azzalima, su mai sharri, su mai kage, su kulle shi, su bai masa masallatai. Kuma kai ka zo ana maka sa ran adalci, tunda mun ga abubuwa da suka faru wanda kai adalci ka ruguza wancan tsarin da aka yi, musamman masarautar Kano inda aka zo aka yi wannan abin, kana hawa baka jima baka zo ka wargaza wancan tsarin, saboda an maka ne da an yi da daman dan siyasa, ka zo ka dawo da tsarin da gwamnatin ku take so. Duka wancan ramuwa ce biyu bayan zaluncin da aka yi muku. Mu ma zaluntar mu aka yi da dalilan zaluncin hadda bin ku da muke yi. Na rantsa da Allah, dalilan da Ganduje ya zalunce mu har da binka da Malam Abdul Jabbar yake. Na rantsa da girman Allah, a 2019 aka ƙwace maka mulki, duk malaman azzalumai suka shiru suna ina, amma malamin ne ya fito yi lecture a kanka, iya bai ka ya faɗi gaskiya, bai ji tsoron mai gwamnatin za ka yi masa ba, amma saboda girman Allah ɗaura malamin nan bisa zalunci ka cigaba da tsare shi. Kuma wai mu samu labari wai makarantarsa, masallacinsa da yake koyewa, wai shi ma kana cewa ko a baka ko a maiwa isiya. Gaskiya ba adalci a wannan abu, gaskiya wannan zalunci. Muna ganin mutunci mai girma gwamna, amma duk inda muke ɗaukaka baka kai girman malamin ba, saboda malamin mu ya fika a gwamna, ya fika, na rantsa da Allah ya fika a gurin mu, kuma darajar saka ta muka ba wa ƙuri'un mu. Na rantsa da Allah babu ɗaya a ɗaliban Abu Jabbar wanda bai zaɓe ka ba. Na rantsa da Allah 2019 ƙuri'un da ka samu ba su kai yawan wacce ka samu a bana ba. Kuma biyo bayan shelan da ya bayar ne kan cewa a fito a yi zaɓe, a yi katin zaɓe, a zaɓi gwamnati za ta mana adalci, kuma kowa san me yake nufi. Amma saboda Allah ka tsaye a cikin tsare mana malami, kuma a biyo mu da shari za a ƙwace mana masallaci, wannan shine za mu kalle ka adali ne kai. Gaskiya babu adalci a wannan abu. Gaskiya mai girma gwamna, idan dai kai haka, in ka zama adali, Allah ya kona ni. Wannan zalunci ne na haɗa kai da wanda suka zalunce mu, kuma wai su za ka bi gungun su za a bi a cikin kawai a cigaba da mana wannan zalunci. Mu ɗauki wannan malamin Lawan Triumph, magaucinka ne, maƙiyin malamin mu, shi karare fito yana cewa shi ije ga Gwamna Gandu da aka rufe Malam Abdul Jabbar. Ba a jima bai zo yana suka kai da zagin ka, duran bai bace mai kurkusi, amma saboda Allah an yi tare da bai gashi kake da masa wai ina dan Allah dan Annabi na fikira wannan abu. Magaucin ka wai sai ka burge shi, mu kuma masoyanka kana wakwantar da mu, kana wulakantar da mu, da me kake so mu kalle ka? Ba tarbiyya ta haƙuri da bin komai a sanu ba wacce ba mana ba. Wa za ka ɗaure masa malami bisa zalunci? Ko zanga-zanga ne ba mu taɓa yi ba, muka haƙura, amma wai a biyo mu da wannan sharrin. Ba magana ake ta mana adalci ba, a zo a bi kes ɗin nan tiriyan tiriyan, a wai bin mu ake za a kulle mana masallaci. Gaskiya ba adalci a wannan abu. Mai girma gwamna, muna mutunta ka, amma na rantse da Allah akan malamin mu, idan za mu kalle ka Allah ya tsine mu albarka. Ba ma baka haƙuri ta muka kai mana adalci, ba ma neman afuwa ko soci abu, kawai mu abin da muke so kai mana adalci idan kana tsoron gamo ka da Allah. Haka kawai muka ce maka, ba ma wani neman wani abu daga gunga, kawai muka yi mana adalci. Amma wannan abu yake shin wallahi zalunci ne, kuma idan ka gama lafiya kan wannan zaluncin Allah ya kona ni. Masallacin malamin nan ne ɗalibai sama da dubu nawa suke koyo, suke karatu a gurin, ake sallah, ake karatu, ake hidima addini. Kawai wasu zo kawai su kullo shirin saboda sun saba da shi wani gurin, kuma kai ka shiga ciki kuma haɗa kai da kai irin wacce aka yi gwamnatin an zalunce shi, kai ma za a dora kai da ka tsaya. Gaskiya babu adalci a wannan abu. Mai girma gwamna, muna mutunta ka, na rantse Allah ba za mu karɓi wannan abun ba. Na rantse Allah yawan mu a Kano kowa ya san mu, inda wanda ya kai rabin yawan mu Allah ya tsine mini. Ba malamin da ya kai yawan malamin yake da yawan ɗaliban mu, rabin ɗaliban mu, na rantse Allah babu. Mun yi ka, mun maka hidima, mun maka biyayya, amma wannan abu mun lamunta Allah ya tsine mu, ba za mu barka ba mai girma gwamna. Inda wanda suka zalunce mu muka Allah ya isa muka Allah wade, kai ma an ka zalunce maka lamunta, kuma wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Idan mun ko mu kaɗai ne a Kano mun zaɓe ka, Allah ya tsine mu kan wannan zaluncin. Dan babu hikima, babu riba, babu dalili, wai wanda suke zaluntar ka ka ƙaurace musu, kuma ka dawo wanda kake zai maka adalci, kuma shi ma.